أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 24 ne ga watan Safar, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'azimuhu, san annabi da kuma girmama shi. Wannan ita ce halka ta 34. 34 ko da huɗu ne an yi ali kamar ina rubuta ba. Eh? Ai bai ma kai kamar da huɗu ne ba. Da huɗu ne. Na jiya ne da uku ali. A azabbu kariya an zaujatihi ummahatil mu'minina, akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, iyayen mu'mine. A malam yake cewa min azabbi anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana daga cikin kariya ga annabi azabbu an irdihi, kariya ga mutuncin annabi, wa irdi zaujatihi at-tahirati al-mutahharati, da kuma kariya ga mutuncin matan annabi masu tsarki waɗanda aka tsarkake, radiyallahu anhunna, Allah ya ƙara musu yadda. Da haka duk mutumin da kuka ga yayi da'awar cewa shi masoyin annabi ne, amma taɓa mutuncin annabi ta ɓangaren matarsa yana da sauƙi a gurinsa, to wannan mutumin ƙarya yake, ko ɗan wace mata ce, ba masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne. Kuma kowa ya sani, ga duk wanda ya san mace, akwai abin da kakan iya ɗauka kai a kankin kanka ka yi haƙuri idan aka yi maka, amma idan aka yi wa matarka ba ka iya haƙuri. Akwai abin da yanzu wasu ke wa matan annabi da yana da rai shi in ka mai zai iya ƙyale ka, amma idan ka dirar wa matansa kai musu irin wannan, babu yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙyale ka. An samu wani wanda a wannan zamanin a gabanmu yake faɗa, yake cewa matar baban shi tafi matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kowa ya san an yi wannan. Da haka duk wanda yana waje za a taɓa mutuncin matar annabi a zage ta, bai ji komai ba, balma hasali abin baƙin ciki, wasu daga cikin wanda suke da'awar musulmi ne kuma su ne san annabi lamba ta ɗaya, amma a gabansu za a taɓa mutuncin matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba za su iya yin komai ba. Idan masu saurare za su iya tunawa, wannan gudajjen sarkin baka da ya ce kafin mai munazara da shi, tunda an ce ni zaki ne, to yana cigiyar wanda zai sai fata, lallai sai ya kashe wannan zakin ya feɗe shi. Da muka zo tattaunawa da shi, kafin tattaunawa ya faɗa ya ce matsalar na na Aisha ba wanda suka fi matsawa wajen ba ta kariya kamar salafiya. Haka ya faɗa. To wannan bai ishe nuna maka cewa ba mu ne mutane lamba ta farko yayin da muka damu da kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wannan yake nuna maka cewa lallai mun damu da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen ba annabin kariya. So shine malam ya ce wa khasatan, musamman ma ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, uwar mu'minina na Aisha, Allah ya kara mata yadda, allati barra'aha Allah, wacce Allah ya kuɓutar da ita, min fawqi sab'i samawat, tun daga saman sammai bakwai, fi ayatin tutula, a cikin ayoyin da ake karantawa, ila qiyamis sa'a, har zuwa Allah ya nade ƙasa da wanda ke bayanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, lalle wanda suka zo da ƙirƙiran ƙarya jama'a ce daga cikin ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai ya ce la tahsabuhu sharran lakum, amma kirkiran da suka yi na ƙarya ga matar annabi cewa ta yi zina, Allah ya ce kakku taɓa tsammanin wannan abin sharri ne gare ku. Sai ce bal huwa khairul lakum, wannan abin alheri ne gare ku. Likulli imri'in minhum, kowane mutum daga cikinsu yana da maktasaba, abin da ya kamfata, min al-ismi, na laifi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibinci girman zunubin a cikinsu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul, lahu azabun azim. Allah ta'ala ya ce yana da azaba wacce take tana da raɗaɗin gaske, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ya ainihin wato haka ya faɗa, ya ce lahu azabun azim. Da haka za mu ga 'yan shi'a a nan wajen suna yin ƙarya, suna cewa wai na Aisha da Hafsa su ne waɗanda wai suka yi ƙirƙiran ƙarya ga Mariyatul Qibtiyya suka ce ta yi zina. Amma idan ka kalli ta'abirin Qur'ani tun daga lokacin da Allah ya fara magana cewa alladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Allah ya ce illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليه هو عليها إن كان من الصادقين. الله سيت ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب رحيم. Sannan Allah sai ya ce innal ladhina ja'u bil ifki, wanda suka zo da kirkiran ƙarya. Idan da a ce na Aisha da Hafsa mata ne suka yi wa Mariyatul Qibtiyya, ta'abirin Qur'ani zai ce innal ladhina ja'u ne, ko zai amfani da musanna ne na allazani, sannan ya kawo ja'ata maimakon ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum, ba a ce minhuma ba, maktasaba min al-ism wallazi tawalla kibarahu minhum, ba a ce minhunna ba, lahu azabun azim. Amma kan shi'a suke cewa kuma ba a taɓa ruwaituwa ba annabi ya kama na Aisha da Hafsa ya musu haddi na sun yi ƙazafin zina. Gashi kuma a baya Allah Maɗaukakin sarki ya kawo, ko dai ya zamanto wannan kissar da suke faɗa ƙarya ce, in ko sun ce a'a ai da gaske an yi wannan hadisar, to ga wani hukunci da Ƙur'ani ya ce annabi ga wasu mutane da suka yi ƙazafi ga wani, amma ya ƙyale su. Amma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Sannan Allah ya ce laula isami'tumuhu, me yasa lokacin da suka ji wannan labari ga Nana Aisha basibanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira ba, zato nan alheri ga mu'minai maza ga mu'minai mata. Wa qalu, su ce hada ifkun mubin, wannan kirkiren ƙarya ne mabayyani. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa laula ja'u bi arba'ati shuhada, bai yasa ba su zo da shaidu huɗu ba? Fa lam ya'tu bi shuhada, in ba su zo da shaidu huɗu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibuna, to wa'innan a wajen Allah ma maƙaryata ne. Walaula fadlullahi alaikum, Allah ya ce baban falalan Allah da rahamar Allah akan ku ba, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da azaba ta shafi ku cikin abin da kuka kutsa a cikin sa na hadi na kirkiran ƙarya akan matar manzon Allah. Allah ya ce istalaqawnahu bi alsinatikum, da aka faqad tanaqaltumul khabara bi alsinatikum, lokacin da kuke yada labari da harshen ku, wa asha'atumuhu bainakum, kuka yada shi tsakaninku, walam yakun indakum ilmun bi sihhatihi, ba ku da tabbacin cewa abin haka yake, wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun, kuna faɗar abu a bakinku abin da ba ku da tabbas akan shi, wa tahsabunahu hayyinan wa tazunnuna anna hadha al-amala hayyinun, kuna zaton wannan aikin yana da sauƙi, la yu'aqibu Allahu alaihi, Aw iqabahu yasirun, aw anna iqabahu yasirun, kuna ganin Allah ba zai uquba akan shi ba, ko uqubar Allah tana da sauƙi. Wa huwa inda Allah azim ma'a annahu khatirun yu'aqibu Allah alaihi iqaban shadida, tare da yana da hatsari a wajen Allah, Allah zai yi uquba mai tsanani a kansa. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah yana faɗa cewa innar rajula la yatakallamu bil kalimati min saqtillahi la yadri ma tablughu yahwi bihi wato fi nari abada mimma bayna as-sama'i wal ardi. Za ka yi maganar da kana ganin bata damu ba, amma sai ta nisanta ka tsakaninka da Allah ya fi girman sama da ƙasa. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa walaula is sami'tumuhu, me yasa lokacin da kuka ji cewa matar annabi ta yi zina, qultum, ba ku ce ba, ma yakunu lana an natakallama bi hada, bai dace gare mu ba a ce mun yi magana akan wannan. Da haka subhanaka hadha buhtanun azim, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan kirkiran ƙarya ne. Da haka subhanaka ta'ajjubu min shana'ati hadal ifki, tsarki ya tabbata ga Allah na munin wannan kirkiran ƙarya da aka yada akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka shi buhutanu ƙaryar da yuhayyiru sami'ahu li faza'atihi, ƙaryar da za a ƙirƙira a yada ta yadda duk wanda ya ji ta sai ya firgita ma labarin tun daga lokacin da aka yada shi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa. Da haka za mu ga a Ƙur'ani duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo maganan subhanaka ko subhana, za mu ga cewa wani abu ne ya faru, Allah an jingina masa ɗa a daidai lokacin da bai cancanta a ce yana da ɗan ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tsarki ya tabbata gare shi. In ka bi ayoyin Alƙur'ani za ka samun gurare da dama Allah subhanahu wa ta'ala irin waɗannan abubuwan sun faffaru, an jingina masa ɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhanaka, ko an jingina masa wani abu, Allah Maɗaukakin sarki sai ce subhanaka, tsarki ya tabbata ainihin wato gare ka. Wannan shine. To kuma babu inda za ka samu a cikin Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kawo maganan tasbihi irin wannan, sai inda aka jingina masa aka ce yana da ɗa ko wani abu mara kyau. A lokacin da ya ce wa mala'iku ya sanar da Adamu wasu abubuwa, wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Me suka ce? Qalu, sai suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. To shi yasa za mu ga galibi idan an faɗa a Ƙur'ani za ku ga in an faɗi wani abu mara kyau, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyahum kanu ya'budun, qalu za su subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinna aktsaruhum wato bihim mu'minuna. Sannan haka za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa ya ce wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillahi fa yaqulu a antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil, za su qalu subhanaka la ilm subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. To haka za mu ga a cikin suratu Maryam da Annabi Isa da aka ce wato shi ɗan Allah ne. Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana, bai yiwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙi ɗa, sai ce subhana, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da aka za mu ga cewa a Qur'ani a gurare da yawa duk lokacin da kaga Allah ya kawo kalman subhana to zai tsarkake kansa ne. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah ya riƙi da, sai ce subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanituna. Kun ga subhana.
Sannan Allah ta'ala ya ƙara faɗa yake cewa ya Ahlul kitabi la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Sai ce innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min fa aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu salasa intahu khairan lakum. Sai ce innamallahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu walad. Tsarki ya tabbata ga Allah a ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa. Allah ta'ala ya ƙara faɗa ya ce wa ya ja'aluna lillahi shuraka aljinna wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin. Sai ce subhanahu wa ta'ala amma yasifuna. Shi yasa ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a yi a ce Allah yana da mata, yana da ɗa bayan bashi da mata? Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Haka nan za mu ga a suratul Tauba Allah madaukakin sarki ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Sai ya ce la ilaha illahu subhanahu amma yushrikuna. Sarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke yi na haɗa shi da wani. A suratu Yunus haka ya ƙara faɗa ya ce wa ya'buduna min dunillahi, sun bauta ma wani Allah da ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, ba zai cutar da su ba idan sun ki bauta mai. Yanzu da suke bauta mai ba wani amfani da za su samu ba. Wa yaquluna, suna cewa ha'ula'i shufa'auna indallahi, wayannan su za su cece mu a wajen Allah. Allah sai ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi. Sai ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Sarki ya tabbata ga Allah akan abin da kuke jingina shi da shi. Haka Allah ta'ala ya ƙara faɗa a suratu Yunus ɗin ya ce qalu takadallahu waladan, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Sai ce subhanahu huwal ganiyyu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi in indakum min sultanin bihada ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Kuna faɗar magana ne akan Allah wanda ba ku sani ba. Shi yasa Allah ya ce kul innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihuna, ba za su samu babbar, ba za su rabauta ba. Shi yasa ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke hada Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Haka nan a suratul Nahl ya ƙara cewa yaj'aluna lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Tsarki ya tabbata ga Allah akan abin da suke jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa yana da ɗa. Shi yasa ya ce qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idan labtaghaw ila zal arshi sabina. Sai ce subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Sarki ya tabbata ga Allah akan abin da kuke faɗa, wato ɗaukaka wanda yake babba. To shi yasa a suratu Maryam ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Sai ce subhanahu subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A suratul Anbiya haka da ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan. Sai ce subhanahu bal ibadun mukramuna. Sarki ya tabbata ga Allah, a'a bayinsa ne masu karanci. To haka za mu ga a suratul Rum da ya ce Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Cikin abokan tarayyan da kuka ɗauka kuka sama Allah ko wanda ke yin wannan? Sai ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Da haka a suratul Zumar haka ya ce law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u. Da Allah ya ga damar ya riƙe da to zai zaɓa ne cikin waɗanda ya ga dama, ba wani ba ne zai zaɓan ma Allah da. Shi yasa ya ce subhanahu huwallahu alwahid alqahhar. Sarki ya tabbata ga Allah, shi kaɗai ne makaɗaici marin jaye. Sannan ya ƙara faɗa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabadatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Sai ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. To za ku ga cewa duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya kawo subhana to haƙƙinsa ne sai ya tsarkake kansa. Sai a ƙur'ani wannan guri ƙwaya ɗaya kawai da ya ce walaula istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada, sai ce subhanaka hadha buhtanun azim.
Sarki ya tabbata ga Allah, wannan kirkiran ƙarya ne babba, ba dan Allah ya nuna cewa haƙƙinsa ba ya kai, wato haƙƙin na na Aisha daidai yake da haƙƙin Allah, a'a, sai dan Allah ya nuna yadda aka jingina masa ɗa abu ne mai muni, haka jingina mummunan abu zuwa ga matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu ne wanda yake yana da munin gaske. Qala al-imam Malik, al-imam Malik ya faɗa, ya'idukum Allah, Allah yana muku wa'azi, an ta'udu li mislihi, kada ku koma ga kwatankwacin irin wannan. Shine wa yanhakum Allah ta'ala wa ya'idukum bihi ko bi hadhihi al-mawa'ida allati ta'rifuna biha abama dhanbi kai la yaqa mislu hadha mislukum, saboda kada mutum ya sake komawa cikin irin wannan. Shi yasa ya ce ya'idukum Allahu an ta'udu li mislihi, Allah yana muku wa'azin kada ku sake koma irin kwatankwacin irin wannan laifin. In kuntum mu'minina, in dai kuna da imani. Shi yasa za ku ga cewa ya'idukum Allahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minina. In mutum yana da imani ba zai sake dawowa ba bayan wannan hadisar ya ci gaba da faɗar maganar da ya ga dama akan matar manzon Allah. Amma da kaga mutum ya koma, to ƙarya yake yi, ba shi da imani, shi yasa zai koma. Kwata-kwata bai da imani. Dama matan annabi iyaye ne na masu imani, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa a Suratul Ahzab a farko-farko, shafin farko, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabi taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina wa da azaku inna Allaha kana aliman hakima. Ya ayyuhan nabi taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Har yaje inda yake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam iyayen masu imani ne ta ɓangaren alfarma da daraja da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ɗan kirki kuwa aka gan shi yana zagin mamarsa, to an san wannan ɗan banza ne kuwa. Duk ɗan da ba na kirki ba kai shi ke zagin mamarsa, amma duk ɗan kirki bai zagin mamarsa. Shi yasa ba mu gushe ba muna faɗa mana cewa idan za a yi alfahari da miji duk duniya, idan matar manzon Allah ta minƙi, mamarka in tana gurin ba ta isa ta minƙi ba, dan mamarka ta san mijinta bai kai mijin na Aisha ba. Haka in za a yi alfahari da uba, idan na Fatima ta minƙi, ba wata mata da za ta minƙi ce alfahari dan ta san babanta bai kai baban na Fatima ba. Da haka idan na Fatima ta ce duk duniya babu baban da ya kai babanta, ba wanda zai mata musu. Amma idan a mazaje ne na Fatima ta miƙe ta ce duk duniya babu mijin da ya kai nata, za a yi mata musu don ta san akwai mijin da ya fi nata. Idan Nana Aisha ta miƙe ta ce duk duniya babu baban da ya kai babanta, za a yi mata musu don baban Nana Fatima ya fi baban Nana Aisha. Amma idan Nana Aisha ta miƙe ta ce duk duniya babu mijin da ya kai nata, babu wanda ya sai ya mata musu. Shi yasa wanda ke so ya gama da duniya lafiya, wannan matar annabi ce yana ƙaunarta, wannan ƴar annabi ce shi ya haife ta yana santa, ka ƙaunaci ƴar annabi sannan ka so matar manzon Allah. Wace burgewa za ka yi ma annabi? Me za ka tsinana wa annabi? Ya auri mace, annabin da yana sallah da takalmi a ƙafarsa da najasa, aka turo mala'ika aka faɗa masa cewa ya cire takalman saboda akwai najasa. Sai ga wata mata zaune tare da shi a gida, tana cike da tarin tirin matsaloli, kuma ba tilas aka masu ya zauna da ita ba, amma Allah ya ƙi saukar da wahayi cewa annabin ya rabu da ita. Har Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen Suratul Ahzab ɗin nan Allah ya nuna cewa bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rabu da wa'annan matan. Ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du, bayan wa'annan matan wasu matan ba su halatta gare ka ba, wala an tabaddala bihinna min azwajin, ko ka masanya wasu matan, walau a ajabaka husnuhunna, ko da ko kaga wasu matan sun burge ka, illa ma malakat yaminuka, sai abin da damar ka ta mallaka. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah yana kiyaye da kowane irin abu.
Waccan ayar da suke kawa ta suratu at-talaq cewa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna, asa yana cikin af'alil muqaraba. Sannan ga in sharadi ne, inda annabi ya sake su to Allah zai masanya masa matan da suka fi wa'annan. Rashin sakin su da annabi bai ba, kuma Qur'ani ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Wannan ya nuna duk duniya babu matan da suke da alheri kamar wa'annan matan, shi yasa suka zauna ƙarƙashin kulawar manzon Allah har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Wannan shine da haka ku ɗauki wannan a matsayin ƙa'ida. Duk wanda kuka ga addininsa shine taɓa mutuncin matar manzon Allah, to ƙarya yake yi, kafiri ne, ya bayyana musulunci a zuciya ne. Kuma ba wani yabo da za ka yi wa annabi ka burge shi yayin da ka zo ka kalli annabin ka ce matarsa mutuniyar banza ce. Kuma inda matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mutuniyar banza ce, da Qur'ani ya fito ƙarar ya faɗa mana. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lut da suka yi rashin kirki, Allah bai fito ya faɗa wa duniya ba matsayinsu? Ya fito ya faɗa wa duniya a suratul Tahrim ga matsayinsu. Shin idan matan annabi Nuhu da matar annabi Lutu suna da matsalar da al'umma a matsayinmu da ba annabin da Allah ya aiko mana ba muka san matsalarsu, wane mata ne ya fi cancanta mu san matsalarsu? Matan da annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mana. Don mai Allah ya fito ƙarar ifaɗi khiyanar imar'ata Nuhin wa mar'ata Lut ya ce kafirai ne? Ba sai Allah ya fito ƙarar ya ce mana Nana Aisha da ragowar matan annabi ba munafikai ne? Wannan shine abin da waɗannan mutanen suke yi wajen juya Ƙur'ani su bashi muguwar fassara. Na yi bayani a baya wajen abin da ya shafi wannan matsalar a cikin suratul Tahrim, amma ba mamaki gobe mu sake shafa kan wannan matsala ɗin mu wuce. Sannan na yi bayani a gurare da dama bambanci tsakanin almar'atu wa zauja, tsakanin ta'abirin mace, imar'a, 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 zauj. Bahaushe ne zai ce zauja mata, imar'a mata, amma a larabci suna da bambanci. Shi yasa za mu ga a Ƙur'ani da Allah ya tashi ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Dan me kake haramta wa kanka abin da Allah ya haramta maka dan neman matan yaddanka, dan yaddan neman matanka, a daidai lokacin da za su ce maka munafikai ne? Gashi Allah ya ce jahilul kuffara wal munafiqina wa galuz alaihim. To ta ya aka yi munafikan da aka ce ya yaƙe su ya gallaza musu, annabi ya dawo har saboda neman yadda su yana haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa? Shi yasa ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwa al-alimul hakim. Shi yasa ya ce id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisan falamma nabba'at bihi wa adharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Labari fa annabi ya bata ya ce kake faɗa ma kowa, ta faɗa, Allah ya sanar da shi ga halin da ake ciki. Inda matan nan munafikai ne, da labarin da suka bayar Allah ya faɗi cewa ga yadda aka yi da munafuncin da su wa'annan Allah ya sanar, Allah subhanahu wa ta'ala bai faɗa ma. To maganan in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, nan ne suke marda ayan. Mutane su koma karatun da ne akan wace ce na Aisha, gaba karatu na ƙarshe na huɗu da ne na buɗe bayani akan in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, suna fassara shi da ma'anan malat qulubukuma ila al-kufri, wanda wannan fassara ce ta cuwa-cuwa kawai. Hadisan da aka kawo da asari cikin littafin tafsirai, a ɗakin ta ya mutu, a ranar kwananta a ɗakin ta aka binne shi. Amma sai ka ga wasu daga cikinsu, ban ce duka ba, da zaran ka taɓa shi Ibrahim hankalinsa sai tashi. Yanzu nan zaka ga mutum ya rugu da gudu, maulana maulana, ya zo zai kare shi. Fa wannan fa waƙa ya ma annabi fa, wannan kuma matarsa ce, tare suka rayu, tare suka mutu. Da wanda ima annabi waƙa da wanda ya rayu da annabin, wane ne ifi cancanta? Mu ba mu ce ka ku kare Shehu Ibrahim ba, amma in kuna jin kariya ga Shehu Ibrahim wajibi ne To kariya ga matar Annabi aujabu ne, ya fi zama wajibi sama da kariya a kansa. Da haka ku ji tsoron Allah. Wasu ma za ka ga ko da matar Annabi za mu ba kariya da sahabban Annabi, sai ka ga har yanzu sun fi mailu zuwa ga Shi'a, suna ganin a'a, ai in Shi'a sun fi dama dama, haka suke gani. Saboda haka ba abin da za ka yi don ka munana mana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Ana nuna lokaci yayi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.